Masu kallon, barkamu daga dawowa daga hutun dan takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne na Tozali a Yau, inda muke kawo muku jerin shirye-shiryenmu, kuma na farko da zamu kawo muku shine shirin Mu Leƙa Mujallar Tozali. Masu kallon mu, a cikin shirin Mu Leƙa Mujallar Tozali mun kawo muku kayan amare na al'adu guda 10, ko in ce yaruka guda 10 na nan Najeriya. Masu kallon mu, idan za ku yarda da ni, za ku san cewa biki ko kuma shagalin biki na ɗaya daga cikin manyan al'adu da ake yi a Najeriya, kuma a cikin waɗannan al'adun akwai al'adu kala-kala a Najeriya sun haura 200. Mun ɗauko muku sanannu guda 10 da za mu kawo muku bayani akai, kuma mu nuna muku yanayin saka kayan amare na waɗannan al'adun. Akwai amarya ko kuma an ce amare da suke waɗannan al'adun da dole dole sai sun sa irin wannan kayan za su iya nuna su daga wasu al'ada suka fito. Masu kallon mu, in ma kuka ga yanayin kayan da yanayin yadda suke al'adunsu na shagalin biki, za ku san ba sai an gaya muku ba, za ku kan cewa wa'annan sun fito daga wannan yare ne ko al'ada. To masu kallon mu, al'adun dai suna da ɗan yawa, amma za mu kawo muku kuma na tabbata za ku ji daɗin su. Masu kallon mu, al'adun da muka tanadar muku, za mu kawo muku yadda yanayin sa kaya na amaren su su ne. Mun fara muku da al'adar Hausa, sai kuma saka kayan amaren ƙasar, watan kwance al'adar Fulani, sai kuma na Yarbawa da na Ibo. Mun ɗauko muku na Nufe, Efik, Ibibio ko kuma Kalaba, sai kuma muka ɗauko muku al'adar saka kayan amare na ƙasar Idoma, Igala, ƙasar Tiv, Edo da kuma ƙasar Kanuri, Shuwa. Kun san yawanci wannan ɗinsu al'adunsu na kamanceceniya, daban-daban ne amma yana kamanceceniya. To masu kallon mu, za mu kawo musu wannan suma. Masu kallon mu, bari mu fara muku na watan Hausa, watan yanayin sa kayan amare na Hausa na gargajiya. Ku kalli wannan, ko in ce ku saurari wannan. Yanayin saka kayan amare a ƙasar Hausa na da ƙayatarwa da kuma ɗaukan ido. Ana buƙatar amarya a ƙasar Hausa ta yi kyau har ta gaji da kyau a bikinta. Amarya a ƙasar Hausa na fara shiri akan kayan da za ta saka ne tun da wuri, watanni kafin bikinta. Abin da amarya a ƙasar Hausa ke yawan dubawa a kayan da za ta saka a bikinta shine wasu irin kaya ne, wasu kala za ta saka, wanne za ta saka a wani shagalin bikin da sauransu. Yawancin amaryar ƙasar Hausa na duba manyan sha'ani ko shagalin bikinta guda uku zuwa huɗu ko biyar, kuma da yadda za ta saka kaya da yin kwalliyarta a cikin waɗannan shagulgulan. Na farko, ɗaurin auren, watan shafa fatiya, sannan kuma kamu, yawanci na gargajiya ne da kuma yanayin al'adan ƙasar Hausa. Sai kayan da za ta saka a ranar saka lalle ko yinin biki, sai buɗan kai da kuma sauran shagulgulan da za su yi na biki da suke buƙatar yi. Duk tana tanadar daga waɗannan kayan ne musamman bikin dini na zamanin yanzu da ake yi. Shagalin bikin da ake yawan yi da daddare bayan bikin ɗaurin aure, inda ake shagali da murnan biki na ɗaurin auren ango da amarya, inda amarya ke sa yawanci gown ne na ƙyalli da zamani. Wani abu mai muhimmanci da ke ƙayata kwalliyar amarya shine zanen lalle. Kwalliyar amarya ba ta cika a ƙasar Hausa in babu zanen lalle da kuma sarƙa da iyan kunne da za su dace da kayan da ta saka. Ta masu kallon mu, kun ji ko in ce kun kalli yadda yanayin kwalliyar amarya ta ƙasar Hausa take. Kuma in za ku yadda da ni, gaskiya akwai kyau, musamman in Hausawa suka sa kayan gargajiyarsu na atamfa aka mata zanen saƙi da sauransu. Masu kallon mu, wannan kenan. Bari mu lura da ku yadda amaren Fulani ke saka kayansu. Kayan amare na Fulani ƙayataccen kaya ne na saƙi na musamman. Shi kayan Fulani daban yake, mai cike da kwalliya da burgewa. Kayan Fulani yawanci na zuwa ne a kaloli guda biyu, samfarin rigar saƙi, kalan fari da kuma bula mai duhu, navy blue a turanci kenan, mai cike da ado da kuma kwalliya mai ƙayatarwa. Tsarka da abin kunne na kayan Fulani ba kamar na sauran mutane ba ne ko kuma sauran al'adu, da mai yake na gargajiya mai matuƙar kyau. Ko da yake yanzu zamani ya kawo sauyi a yanayin ado da kwalliya na kayan, ba kamar yadda ake yi a da ba ne. Haka ne gaskiya, yanzu zamani ya kawo mu da muka sani Fulani dai yawanci za ta sa wata farar kaya ce a ciki, sai su sa ɗan ƙaramin rigar nan har ƙasa, bula ko kuma fari. Amma yanzu nan a zamanance, ko in ce zamani ya kawo yanayin da amarya take canja shiganta, har wani gyallen ma da za ta amfani da shi na tsaki ne babba, kamar yadda muka nuna muku kuka gani. To masu kallon mu, bari mu je ga sauran al'adu, inda za mu kawo muku al'adar Yarbawa, inda amarya ke saka kaya a al'adar Yarbawa, ko in ce a ƙasar Yarbawa. Kayan amare a ƙasar Yarbawa na da ɗaukan ido da burgewa. Yanayin kayan amaren ƙasar Yarbawa na da yanayi na sarauta, saboda amarya za ta fito cikin kasaita da aji da kwarjini. Yawan kayan amare a ƙasar Yarbawa iro ne da buba mai cike da ƙyalli da kwalliyar ɗan kunne da saƙa na murjani masu ɗan nauyi manya. Wasu na yafa gyale da suke kira da ashoke da kuma ninkewa su aza a kafaɗa tare da takalmi mai tsini. Suna kiran ɗan kwali mai kama da gwaggwaro da suke ɗaurawa akan amarya gele. Yanzu yawancin adon kayan a zamanance suke yi, musamman wanda ake yayi yanzu mai suna komole. Kaya ne da ake yi wa amare mai ƙyalli da tsada da ya fito daga ƙasar Yarbawa. Tabbas masu kallon mu, wannan komole yanzu dai shi ke yayi. Za ku ga ana yawan yin shi mai ƙyalli da sauransu. Tabbas kallon mu, wannan kenan. Bari mu je ga yanayin saka kayan amare na ƙasar Ibo, wata Inyamurai kenan. Shirin amare na ƙasar Ibo ya danganta ga inda amaryar ta fito a ƙasar Ibo. Akwai garuruwa kala-kala a ƙasar Ibo, kuma al'adunsu ya bambanta. Haka ma yanayin saka kayansu, amma yawancin kayan da amaren ƙasar Ibo ke sawa shine zane na atamfa mai kyau zuwa gwiwoyinsu wanda suke kira da etireti, sai kuma ihonu wanda suke ɗaurawa a ƙirji, sai ɗan kunne da suke kira da olanti, sai sarƙar murjani da suke kira da ihonu, sai murjani da suke saka shi a ƙugunsu daga waje kamar jigida mai suna mbajinku, tare da ɗaura wani a kai da suke kira da enulu. Amare a ƙasar Ibo na riƙe bindin doki wanda ake kiransa a hostel, kuma suke kiran shi da nza. To masu kallon mu, wa'annan abubuwan da na kira muku a yaren Ibo ne da yadda suke kiran shi, kuma yawanci amarya duk sai ta sassaka wa'annan, musamman a lokacin da. Amma yanzu kamar yadda nake gaya muku, a gargajiyan ma, ko in ce gargajiya ma na zuwa da zamani, watan komai a kulle yaumin ana ƙara zamanantar da shi ne. Su ma Ibo ba a ba su a baya ba a kan zamanantar da kayan amare da yadda suke sa, wanda farkon bidiyo ɗin abin da muka nuna muku kenan, inda in suna traditional wedding ɗinsu, watan auren su na Ibo, dole ne su sun yi abubuwan nan kuma wanda zai fi tsarin bisa al'adunsu. Kallon mu, bari mu je ga amaryan Nufe. Nufawa na yawancinsu suna nan a jihar Neja ne, watan Mina. Kuma a kusan Nufe su ma suna da kayayyakin su da amarya ke sawa a gargajiyance. To yanzu za mu je mu faɗa muku yanayin, ko mu nuna muku yanayin kwalliya na amaryar Nufawa. A zamanin da shagalin bikin Nufawa na iya kai kwana 5 zuwa 7, wanda amarya za ta saka kaya masu ƙayatarwa na gargajiya na dukkan shagulgular bikin. Har ila yau wasu daga cikin garin Nufawa na yin haka in dai a ƙasar Nufe ne. Inda a ƙasar Nufe yawanci kayansu na amare kala biyu ne: atamfa mai design ɗin ƙananun akwati fari da baƙi wanda suke kira da ekubara, sai kuma kayansu na ashoke, layi-layi na saƙi mai kalar ja mai duhu, maroon da kuma bula mai duhu da kuma bula mai haske, wanda suke ɗaura kamar zani, ɗan kwali da kuma ninkewa su ɗaura a ka mai suna ƙbasa. Suna haɗa wannan ƙbasa ɗin ne da farin kaya na leshi, wani lokacin kuma suka yi shirinsu na leshi. Suna haɗa wannan ƙbasa ɗin da farin kaya mai leshi, wani lokacin kuma sukan yi shigarsu na leshi ko atamfa su ɗaura ƙbasa ɗin a kafaɗa ko a kai, ya nuni cewa dai har yanzu dai suna cikin kayansu na gargajiyar Nufawa. Kana ganin amaryar ƙasar Nufawa ba sai an gaya maka ba, saboda kayansu ya fito daban mai cike da sanyin ado da kwalliya.
To masu kallon mu, kun dai ji wannan. Gaskiya ni kaina wannan kayan da Nufawa dai yana burge ni, musamman ma wannan atamfar. Masu kallon mu, wannan atamfar da amare ke, ba ma amare kaɗai ba, kusan duka matan Nufawa suna da shi. Abin al'ajabi game da shi shine wannan atamfar gaskiya ya daɗe yana wanzuwa. Atamfar nan ta daɗe, amma abin mamaki shine za ku ga atamfa ta zo ta tafi, amma wannan atamfar na Nufawa har yanzu yana kan faifai na kwalliya da ado. Masu kallon, wannan kenan. Bari mu je ga shirin kwalliya na, ko in ce yanayin kwalliyan amare na Kanuri. Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne dai, a cikin bukukuwa na al'ada yawanci ana yawan son kallon bikin Kanurai saboda al'adansu da kuma yadda suke shigar amarya da sauransu, abin ɗauke hankali ne sosai. Bari mu nuna muku yanayin kwalliyar matan Kanuri, ko in ce amaren Kanuri. Ku sha kallo lafiya. Amaren Kanuri da ke jihar Borno suna saka dogon riga ne da zani wanda yake da yanayi irin na saƙi, wanda ake kira da gambara. Gambara riga ne dogo har ƙasa da kuma zani na saƙi, ko in ce mai yanayi na saƙi. Zanin dogo ne sosai wanda bayan an ɗaura ana riƙe ragowar a hannu, wanda shi ma kaman kwalliya ne. Wannan zane ana iya ce mai lafaya. Amaren na saka gambara ne a ranar ɗaurin aure, ana ƙawata shi da mandil, watan wannan gyalen su ne, wannan jan gyale da suke yawan sawa, ko kuma jan lafaya ko fari wanda yake ƙarawa kayan kyau da kuma kwalliya. Akwai kuma murjani wanda suke sawa a sarƙan wuya wanda suke cewa murjan. Wannan gyale mai suna mantil yana ɗaya daga cikin abin da ya fi burgewa cikin kayan amare na Kanuri. Abu kuma mafi burgewa tattare da kwalliyar amarya ta Kanuri shine wannan kitso wanda ake cewa kalaya skirt. Wannan kitso dai amarya ba ta yiwuwa ta gama aurenta ba tare da ta yi shi ba. Yanayin kwalliya da sa kaya na amaren Kanuri gaskiya abun burgewa ne da kuma al'adar ma gabaki ɗaya. To masu kallon mu, wannan kenan. Kun dai ga yadda kwalliyar amare na ƙasar Maiduguri, wanda zan iya cewa na keɓance Kanuri, suke yi. Wannan kenan. Bari mu je ga kwalliyar mu na gaba, wanda za mu je ga kwalliyar amaren al'adar Tiv ko yaren Tiv. Shin kun taɓa ganin amarya ta yi shiri cikin kaya baki da fari zalla kuma ta yi kyau sosai? To amaryar ƙasar Tiv ta yi zarra, saboda kayan da suke sakawa kenan na gargajiya in sun tashi aure. Shi kayan Tiv fari ne da baki na zanen saki wanda suke kira da angar ko angaryu da suke ɗaura kamar zani, farin rigar leshi da kuma ɗan kwalin saki fari da baki da kuma wanda suke sakawa kan kafaɗarsu. Wasu amaren kan sanya bakin rigar leshi ko duk wanda ya yi musu. Kayan amare na Tiv tsaitattun kaya ne da babu yawan ado, amma akwai ɗaukan ido. Sukan sanya murjani na gargajiya baki ko jan murjani ko kuma duk wanda suka kai yafi dacewa da su. To masu kallon mu, kun ji kayan Tiv kenan. Kayan Tiv dai gaskiya shi ma ya daɗe, saboda in har kaga baki da farin saki mai layi layi, kai ma ka san dai daga can jihar Benue ya fito, wanda al'adan Tiv ke yawan sawa. To masu kallon mu, yanzu bari mu nuna da ku can jihar Kogi a ƙasar Igala, inda za mu nuna muku amare yanayin sa kayan amaren su. Masu kallon mu, ku kalli wannan. Bikin amare a ƙasar Igala da ke jihar Kogi bata cika ba sai amarya ta saka rigar su na gargajiya na amare. Wannan kayan nasu rigar saki ne mai kalar yalo da baki mai layi-layi wanda suke kira da Igala Aci ko Igala Ankara. Kayan amare na Igala na da ɗaukan ido, kuma kalolin da aka haɗa mai mai kyau ne da kwalliya. Amarya takan haɗa kayanta farin leshi yawanci, kuma takan ɗaura ɗan kwali ko zani da shi. Sukan haɗa shi da ɗan kunne ko sarƙar murjani da kuma kwalliyar ɗinkin da suke buƙata, musamman yanzu na zamani. Wasu amaren kuma sukan saka sarƙa da suka fi buƙata. A zamanin nan ba lallai ba ne sai sun saka. To masu kallon mu, kun dai ji yanayin kwalliyar amarya, kuma kun kalli yadda amarya ke cin kwalliya, inda za a samu a ƙasar Igala dai suna ƙasar Kogi yawancinsu, kuma akan samu Igala wanda ake kira da Gara a jihar Nasarawa. To irin yanayin kwalliyansu kenan da amarya faɗin ranar bikinta ne. In har za a yi bikin a gargajiyance, dole sai an same ta ta sa irin waɗannan kayan da muka fasalta muku. Masu kallon mu, bari mu je da ku ga jihar Kalaba, inda za mu ce a Kalaba Cross River, inda za mu kawo muku kalar saka kayan amarya ta Efik, Ibibio da kuma Kalaba. Daban-daban suke kamar yadda na faɗa, kamar yadda na bambance Kanuri da Shuwa, amma kuma yawanci za ku ga yanayin saka kayan su kamar dai a ce tafiya ɗaya ce. Masu kallon mu, kayan amaren Kalaba ko Efik kala biyu ne, Ofut Okot da kuma Anwan da Oyonyo, wanda kayan riga ce 'yar karama da ke rufe rabin Saman jikinta na sama da kuma siket da ya rufe daga kwankwasonta zuwa gwiwa. Wannan kayan an zaɓo shi ne don ya nuna kyan kwankwason amarya da kamannin nata. Oyonyo buɗaɗɗen dogon riga ne har ƙasa da ke bawa amarya kyau na musamman. Oyonyon an ƙawata shi ne da duwatsu beads na murjani na musamman. Ana iya haɗa kayan da sarƙa na murjani da abun hannu na murjani ko da duk wanda ya dace da kayan. Ana kuma haɗawa da takalma da aka haɗa da murjani da fulawa irin nasu na gargajiya. Na gargajiya abun dubawa ne wanda ke cike da manne da kayan kwalliya irin nasu na gargajiya mai cike da kyau da ƙyalli da kuma ado na gargajiya na zamaninsu. Yanayin kayan Efik Kalaba na iya bambantawa tsakaninsu duba da wajen da suka fito da kuma yanayin al'adunsu da ke ƙasar. Kuma yanzu zamani na ƙara fiddo samfurin ado kala-kala na kayan gargajiya ba kamar yadda yake a da ba. Masu kallon mu, Efik, Ibibio, Kalaba dai su ma suna da nasu yanayin daban-daban ne kamar yadda na faɗa, kuma suna da nasu yanayin na kwalliya. Masu kallon mu, bari mu je ga gaba inda za mu nuna muku kwalliyar ƙasar Idoma. Idoma dai ana samun su a can Benue, jihar Benue da kuma jihar Nasarawa, inda za mu faɗa muku in nuna muku yadda amare ke saka kaya. Duk amaryar ƙasar Idoma da ke jihar Benue da kuma wasu wurare a jihar Nasarawa na sanya kayan gargajiya na Idoma. Kayan Idoma kayan saƙi ne mai kalar ja mai duhu da baƙi layi-layi wanda suke kira da apa ko edema. Sukan ɗinka shi kamar kaya ko sikel ko zani, su haɗa shi da baƙin yadi ko leshi su ɗaura a kai. Wasunsu na ratayawa a kafaɗa, duk ya danganta da yanayin da amarya ke sanyin sitayil ɗinta. Kamar amarya na ƙasar Benue na da kyau ainun da ɗaukar ido, musamman duba da yanayin kalar kayan mai dacewa da duk wani kalar fata. Masu kallon mu, wannan kenan na Idoma. Bari mu je ga na gaba kuma na ƙarshe da za mu kawo muku a cikin al'adun Najeriya akan yadda yanayin da kaya amarya ke sanya kaya na al'adansu, wanda shine za mu kawo muku na Edo Benin. Tabbas na san kuna nan kuna jira saboda su ma fa Edo Benin gaskiya sun iya biki kuma amarya ta iya sa kaya a irin wannan al'adar. To yanzu za mu kawo muku, masu kallon mu, saboda haka ku shantake da wannan. Kayan da da yawa daga cikin amaren ƙasar Benin Edo ke sakawa na gargajiya doguwar jan ƙasatacciyar kaya ce mai ɗaukan ido. Kayansu yawanci ana haɗawa da ƙananan murjani wanda akan haɗa shi kamar samfurin riga da suke azawa saman kafaɗarsu ya sauka zuwa hannayensu. Abu mafi ɗaukan hankali ga amaren Edo shine kwalliyar gashin kansu. Dole ne sai sun kitso mai salo na musamman da nau'i mai ɗaukan hankali da ke cike da manne da ƙananan beads na murjani mai ƙyalli da ado na kwalliya wanda suke kira da Eto Okuku. Wannan ƙananan beads ɗin na murjani da suke ɗinka su saka a kansu da yake zama kamar kambi a kansu shine ukuku. Amaren ƙasar Edo suna yawan riƙe bindin doki ko farin hankicin wanda yake nuni da ƙasaita da kuma alfaharin nuno wane ne su.